Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Salamatu Sulaiman inda kuka sani. Insha Allah a yau za mu ɗaura daga hadisi na 17 cikin Haqqul Mubin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisu sabi'u ashara. Hadisi na 17. An Abi Hurairata. An karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Allah ya yarda da shi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda maƙwabcinsa bai aminta daga sharrance-sharrancensa ba, ba zai shiga aljanna ba. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Alhadisu saminu ashara, hadisi na 18. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tabagadu, kada ku yi ƙiyayya da juna, wala tahasadu, kada ku yi hasada, wala tadabaru,
Kuma kada ku juya ma juna baya.
Wa kunu ibadallahi ikwana, kuma ku kasance bayin Allah 'yan uwan juna. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A yau dai muka kawo muku ƙarshen hadisi na 17 da na 18. Sai ku ci gaba da bibiyan mu. Salam.